Ka san ba za ka iya yin tafiya lami lafiya da abin da Allah ya hore ma ba, kar ka yi ta. Amma kawai kun idar da sallan azahar, kawai sai wani ya miƙe sai ce daga Yola yake, zai wuce Maiduguri, guzurinsa ya ƙare, ba shi da komai, kuma bai san kowa ba a garin nan, don haka da Allah a taimaka masa da kuɗin mota. Wannan ba daidai ba ne. Ka san ba za ka iya tafiya ka je ka isar da kanka ba, to kar ka ɗauko tafiyar kwata-kwata ka fasa ta, dan ba dole ba ce. In ta'aziyya za ka je, wanda ka je yi masa ta'aziyya, ko daga bangon duniya ka ce Allah ya ji kansa, shi yana bangon duniya, za ta isa gare shi ko ba za ta isa ba? To dole sai ka je. Jama'a, kuna fahimtar magana da ke ko? Kaga mutum ya tashi tun daga Gombe, wai ya tafi Fatakwal, wai ya je ta'aziyya. Ta'aziyya sunnar Annabi Muhammadu ne, ba ma inkarin ta ko misƙalin zarratin, amma muna kallon ya rayuwa take ne, ya al'amura suke gudana, me ya kamata wanda za ka yi ka sauƙaƙa wa kanka, ka sauƙaƙa wa abokin hulɗa. Kaga mutum ya tashi daga nan ya tafi Kaduna ɗaurin aure kawai, ɗaurin aure, wanda a hanyar nan za su iya hatsari ya mutu, a hanyar nan za su iya hatsari ya karye, a hanyar nan barayi za iya tare su, kidnappers na iya tare su, komai na iya faruwa, guzurinsa na iya karewa, mota injinta na iya bugawa, kuma da ya je da kar ya je za a ɗaura auren. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kuma idan ya je ma gurin ɗaurin auren, ɗaga hannu zai yi salati 10 ga Annabi, ya ce Allah ya bada zaman lafiya. Wannan abin da zai yi, idan ya yi shi a Gombe, ba zai je can ba? Shi wannan abin yana da ka'idar sai ka hau mota ka je? Ba shi da wannan ka'idar. Wallahi sai wanda ya je can ya yi addu'ar Allah bai karɓa ba, kai da kake Gombe ka yi addu'ar Allah ya karɓa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Hawwinu ala anfusikum, mu dinga sauƙaƙa wa kanmu. Darussa ne masu ɗumbin yawa a cikin waɗannan kisoshin, kuma dole sai mun fitar da su, da namu laifin da nasu laifin, duk sai mun faɗa wallahi. Saboda haka waɗannan tafiye-tafiye da muke, waɗanda ba su da gaira, ba su da sabab, ba su da amfani. Na sha faɗa muku, na rantse da Allah, yanzu da za a yi wa mutum rasuwa, sai ka buga mar waya ka ce wane ahe wane ne ya rasu, ahe wance ne ta rasu, ahe dan wane ne ya rasu, ahe matar wane ne, ahe baban wane ne ya rasu, to Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Ka sani wane, ni dan kasuwa ne, bari na shago na kwana 2 rigima ce. Ina fata kuna fahimtar magana. Bari na shago na kwana 2 rigima ce. Wane, ni ma'aikacin gwamnati ne, bari na ofis na kwana 3 fitina ce. Ba zai yiwu na samu zuwa ba, amma ina mai taya ka ta'aziyyar rasuwar wani, sannan ka turo min akawun ɗinka, zan tura ma 10,000 da Allah a saya wa baƙi masu zuwa ta'aziyya fiye wata. Ai wallahi ko baka je ba, kai ka je. Haba malam, mun san gaskiya muna take ta. Kaga mutum in zai tafiya sai ya wahalar da kowa, ya wahalar da babansa, ya wahalar da babbansa, ya wahalar da mamarsa, a tartaro masa nan, a haɗo masa nan, a haɗo masa nan, kawai saboda zai je ɗaurin aure. Ya je can ya kama hotel, ya kashe kuɗi, ya yi waye, ya yi waye. Wallahi wani a tafiyarsa da zai je ya yi ya dawo, in aka yi ma lissafin expenses ɗin da ya kashe, wallahi in ya raba biyu ya tura wa abokan tafiya ya ce ku bari sai ƙarshen shekara na zo mu gaisa, wallahi za su ce ya fi musu alheri akan zuwansa. Sai ga mutum a tafiya ɗaya ya kashe 60,000, 50,000, 30,000, 40,000, kuma wanda zai je gurinsu wallahi ba su da wannan 60,000 ɗin da ya kashe akan hanya wajen zuwa gurinsu. So ba mu ce kar a yi zumunci ba, mu muke karantar da hadisan zumunci. Ba mu ce kar a yi zumunci ba, mu muke karantar da ayoyin zumunci. Mun ji magabata sun faɗi fa'idarsa da alherinsa, amma ka sauƙaƙa wa kanka, ka sauƙaƙa wa kanka. Ni ɗin nan da kake gani.